Manya-manyan jagororin ƙungiyar Hamas guda uku wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hari a babban birnin Doha na ƙasar Qatar domin ganin ta shafe tarihinsu. Khalil Al-Hayya, fitacce wanda kuma ya kasance babban jagora, babban attajiri, sannan gwani a fagen siyasa, ya yi matuƙar ƙwarewa iya magana, wanda ƙasar Isra'ila ta zarga da hannu a cikin harin 7 ga wata wanda ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a cikin yankunan Isra'ila, tare da Isra'ila ta ayyana shirin a matsayin wani babban farmaki wanda ta fuskanta a matsayin wani shiri na yaƙin ƙare dangi a kan Yahudawa, wanda ya halaka aƙalla mutum 1,200 kamar yadda kafofin sadarwar cikin gidan Isra'ila suka ayyana, tare da garkuwa da mutum 251 zuwa zirin Gaza. Isra'ila ta tsara harin na jiya tare da ƙaddamar da shi da nufin kisan manya daga cikin jagororin Hamas wanda ke jagoranta tattaunawar tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana shiga da mayaƙan ƙungiyar ta Hamas a jiya a birnin Doha na ƙasar Qatar. Manyan ƙungiyoyin, manya daga cikin ƙungiyar ta Hamas, akwai Khalil Al-Hayya wanda aka ayyana yunƙurin ƙasar Isra'ila akan kisansa, da wani Khalid Mashal wanda shi ma zuwa yanzu rahotanni ke ayyana cewa ya tsallake rijiya da baya. Zahir Jabrin wanda shi ne ya kasance cikon mutum uku a cikin manya-manyan jagororin wanda suka kasance ke jagoranta tattaunawa a manya daga cikin biranen duniya domin dakatar da yaƙin da kuma cimma tsagaita wuta tare da sakin fursunonin ƙasar ta Isra'ila. Su dai waɗannan jagorori guda uku da na ayyana a farko su ne ke jagorantar dukkanin zaman da yake gabata na tattaunawa, wanda har da zaman da aka yi su a yankunan ƙasar Egypt. Ƙasar Egypt ta nuna ƙalubalantar Isra'ila a biyo bayan kai harin, inda ta ayyana cewa ƙasar ta Egypt, afuwa, ƙasar Qatar ta nuna ƙalubalantar ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana cewa ƙasar ta Qatar tana da 'yancin kare kanta tare da mai da martani akan hare-haren ƙasar ta Isra'ila. Duk da sanin kanmu ne, ƙasar Qatar ta kasance babbar ƙawa ga Isra'ila kuma da Amurka. Wannan ya kasance tamkar wani sambatu ne ko kuma ihu bayan hari, amma babu yunƙurin za ta iya mai da martani akan ƙasar Isra'ila, domin ƙasashen Larabawa guda uku ne kacal suke iya tankawa ƙasar Isra'ila ko Amurka a lokacin da wani farmaki ya farmaki ƙasarsu. Kuma ƙasashen ba su kasance daga cikin gwamnatin ƙasa ba, sun kasance tamkar waɗansu wayanda ake gani a matsayin masu tsatsauran ra'ayi ko kuma ƙungiyar jihadi a cikin ƙasar. Ciki akwai al'ummar Palestine, wato mayaƙan Hamas, su ne masu tankawa ƙasar Isra'ila a lokacin da ta kai hari cikin ƙasarsu. Mutane na biyu su ne mayaƙan Houthi da ke Yaman, su ne masu tanka ƙasar Isra'ila ko kuma ƙalubalanta Amurka, wanda ake nema a zauna da su domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakani. Mutane na uku su ne mayaƙan Hezbollah da ke Yaman, su ma sun gagara, su ma a kowane lokaci ƙasar Isra'ila da Amurka na yunƙurin ganin ta sulhunta da su tare da zubar da makamansu, sai da har zuwa yanzu ana kai ruwa rana akan al'amarin. A iya jiya kaɗai Isra'ila ƙasashen Larabawa guda biyar ta ƙaddamar da hare-harenta a ciki ku har da Syria, Gaza, Qatar wanda harin ta kai shi a Doha, ƙasar Jordan da kuma yankin ƙasar Tunisia, inda aka tabbatar da cewa jirgi mara matuƙi na ƙasar Isra'ila ya kai farmaki akan jiragen ruwan na Flotilla Sumud masu yunƙurin kai kayan agaji yankunan Gaza. Duk da dai mahukunta a cikin ƙasar ta Tunisia sun ayyana cewa ba su gano wani hari na jirgi mara matuƙi wanda a ƙaddamar a kogin ƙasa da ƙasa na ƙasar Tunisia ba. Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun ayyana a hukumance cewa an sanar da ƙasar Qatar kafin kai harin da mintuna 10, sai dai ƙasar Qatar ta ayyana musantawa da cewa bata san da kai harin ba. An dai sanar da ita farmakin ne bayan mintuna 10 da kai harin, inda Amurka ta waya da shugabannin ƙasar tare da sanar da su wannan harin hari ne da ƙasar Isra'ila. Jim kaɗan da kai harin, manya-manyan daga cikin shugabannin duniya sun ayyana rashin amincewarsu tare da yin Allah wadai da harin da aka ƙaddamar. Yayin da farko ƙasar Saudiya ta fara ayyana cewa ta yi Allah wadai da harin, sannan kuma tana goyon bayan ƙasar Qatar domin kare yankinta akan duk wani al'amari da zai iya biyo bayan barazana da ƙasar ta Isra'ila.